Farki mai do masoyan annabi, farki mai do.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan sujjada a cikin sallah. A baya dai ina ga in ban manta ba mun fassara mafarkin sallah a taƙaice a jimlace, mun yi bayani gwargwadon iko. To yanzu mafarkin da muke son fassara mafarkin sujjada a cikin sallah. Sallar nan ta zama ta nafila ce ko ta farilla, sujjadar da ake magana. Kuma sujjada ba wai sujudu shukur ba, a'a, sujjada dai da ake a cikin sallah. Ga abin da Abdulgani Annabulis yake faɗa a cikin littafin sa Ta'biru, mujalladi na farko, shafi na 166 a harfin sini. Yake cewa sujjada a cikin sallah, duk wanda ya ga ya yi ruku'u ya tafi ya yi sujjada kuma yana yin sallar nan dan Allah ne, to lallai haƙiƙa Allah maɗaukin sarki zai kuɓutar da shi daga dukkan abin da zai kawo masa girman kai ko kuma tsaurin kai daga barin bin shari'a, kuma zai bi dokokin Allah sau da ƙawa. Sannan in ya yi addu'o'i za a karɓa. Sannan farillolin da aka sanya mai wanda suke dole kamar sallah, azumi, zakka, zai bi su sau da ƙafa, zai yi su, kuma zai zama mai yawan yin sallah, kuma abin da yake buri a rayuwar shi zai samu na duniya da lahira, kuma da gaggawa, kuma zai ci nasara a bisa maƙiyansa. Wasu suka ce a duk wanda ya ga yana yin sujada ga Allah maɗaukakin sarki zai samu nasara ne ga maƙiya, kuma za a gafarta mai zunubansa. Haƙiƙa wanda ya ga shi mai zunubi ne ya ga yana yin sujada, haƙiƙa sujada a wajensa tuba ne daga zunubansa, kuma nadama ne, kuma zai tsallake daga dukkan abubuwa da suke masu haɗari. Kuma Allah maɗaukakin sarki zai ba shi abin da yake buƙata, kuma Allah zai yafe masa, kuma Allah zai masa afuwa, kuma zai yi tsawon rayuwa a cikin rayuwarsa, ma'ana zai daɗe a duniya. Wallahu a'lam. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna gode muku da bibiyan mu da kuke yi ta YouTube channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV. A fassarorin da muke, duk wanda ya ga misali akwai abin da bai gamsu ba, zai iya bibiyan mu a wannan tasha da na ambata, ko kuma ya neme mu a nambar wayar da kuke gani. Salamu alaikum, salamu alaikum. Wanda ya ga misali akwai zai iya bibiyan mu a wannan, ko kuma ya neme mu a tasha da na ambata a nambar wayar da kuke gani. Salamu alaikum, salamu alaikum. Zai iya bibiyan mu a wannan.